Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Alhamis, 20 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Binta Suleimani ce tare da Alheri Grace Abdu da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Alhamis, 20 ga watan Afrilun 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Alheri Grace, ba mukanin labaran.
To Binta, dakarun da ke kai ruwa rana a ƙasar Sudan suna sanar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 24 jiya Laraba, kwana guda bayan rugujewa irin wannan yarjejeniya da suka kulla a baya. Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya gargaɗi da cewa ƙananan yara da dama suna iya mutuwa ta dalilin kamuwa da cututtukan da za a iya magancewa da rigakafi. Kana babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya kai ziyarar bazata yau Alhamis a Ukraine, ziyararsa ta farko a ƙasar tun da Rasha ta mamaye ƙasar shekara guda da ta shige.
Ɗaliban Najeriya da ke karatu a Sudan da ke zaman zulumi biyo bayan rikici tsakanin ɓangarori biyu na sojojin ƙasar wanda ya sanadin asarar rayuka da raunata ɗaruruwan mutane sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙarin fitar da su daga ƙasar. Za mu leƙa Ghana, inda wasu masu ruwa da tsaki da suka hada da masana bisa harkar tattalin arzikin ƙasa da ƙasa da na tsaro suka yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Afirka wato AU da su ɗauki matakin shawo kan rikicin da ya ci ya cinyewa a Burkina Faso, wanda ya zama babbar barazana ga tsaron abinci a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Muna kuma tafe da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ta shirya kuma za ta gabatar. Za kuma mu saurari tafsirin watan Ramadan, amma yanzu ga Alheri Grace da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labaran, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Dakarun da ke kai ruwa rana a ƙasar Sudan sun sanar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 24 jiya Laraba, kwana guda bayan rugujewa irin wannan yarjejeniya da suka kulla a baya. Rundunar sojan ƙasar Sudan da sojojin sa kai na farar hula RSF sun sanar a lokuta daban-daban cewa za su kiyaye yarjejeniyar wucin gadin ta tsagaita wuta daga ƙarfe 6 na yamma agogon ƙasar. An ji ƙara harbe-harben bindiga lokacin da yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki. Sakatariyar watsa labarai ta White House, Karine Jean-Pierre, ta yi kira ga ɓangarorin biyu su kiyaye yarjejeniyar, su daina tashin hankali, su kuma koma teburin tattaunawa. An ba da labarin kazamin fada jiya da safe a kusa da shalkwatar rundunar sojin da ke Khartoum, inda jiragen soji suka kai wa dakarun ƙungiyar sa kai ta farar hula RSF da ke neman ƙwace ginin shalkwata hari ta sararin sama. Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya yi gargaɗi da cewa ƙananan yara da dama suna iya mutuwa ta dalilin kamuwa da cututtukan da za a iya magancewa da rigakafi, sabili da koma bayan da aka samu a yin rigakafin lokacin da ake fama da annobar corona. Wani sabon rahoto da asusun UNICEF ya fitar kan halin da ƙananan yara suke ciki a ƙasashen duniya na nuni da cewa an samu raguwar ɗaukar rigakafin ƙananan yara da mahimmanci a ƙasashe 52 daga cikin ƙasashe 55 da aka gudanar da binciken. Rahoton ya ƙara da cewa an samu raguwar yi wa ƙananan yara rigakafi da sama da kashi 1 cikin 3 a ƙasashen Koriya ta Arewa, New Guinea, Ghana, Senegal da kuma Japan. Bisa ga rahoton, ƙasashe uku ne kawai da suka hada da China da India da kuma Mexico suka ɗauki rigakafin da muhimmanci. A galibin ƙasashen da aka gudanar da binciken, mutane 'yan ƙasa da shekaru 35 da suka hada da mata sun bayyana shakku akan yi wa ƙananan yara rigakafi bayan barkewar corona. Bisa ga rahoton, kimanin ƙananan yara miliyan 67, galibi a ƙasashen Afirka, ba su samu dukkan rigakafin da suke buƙata ba sabili da cikas da aka samu bayan barkewar corona. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya kai ziyarar bazata yau Alhamis a Ukraine, ziyararsa ta farko a ƙasar tun da Rasha ta mamaye ƙasar shekara guda da ta shige. Babban jami'in na NATO ya halarci wani bikin karrama mazan jiya, ya kuma je ganin kayan aikin sojin Rasha da aka lalata wanda aka keɓance domin kowa ya gani a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine.
Stoltenberg ya sha nuna goyon bayan ganin membobin ƙungiyar tsaron sun taimaka wa dakarun Ukraine da kayan yaƙi, ya kuma samu ƙarin yawan membobin ƙungiyar tare da shigar ƙasar Finland cikin wannan makon a matsayin mai da martani kan mamayar. Ƙasar Ukraine ta nemi taimakon manyan kayan aikin soji daga abokan ƙawancenta domin ta iya karawa da dakarun Rasha.
To nan ba da jimawa ba Alheri Grace za ta kama na ƙarashin labaran duniya. Kafin nan bari mu duba rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, har yanzu ana zaman zulumi a ƙasar Sudan biyo bayan rikici tsakanin ɓangarori biyu na sojojin ƙasar wanda ya sanadin asarar rayuka da raunata ɗaruruwan mutane. Mun hira da Malam Abubakar Babangida, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar, wanda ya shaida mana halin da suke ciki da dalilin da ya sa suke kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙarin fitar da su. To barka ka dai, Malam Abubakar Babangida.
Yawwa.
Mun samu wannan press release da kuka aika, kuna cewa awa da kuna Sudan a babban birnin Khartoum, kuna buƙatar cewa gwamnatin Najeriya ta ƙoƙari ta tafi da ku daga ƙasar saboda tashin hankalin da ke faruwa a wurin. Ko za ka mana ɗan ƙarin bayani don masu sauraron mu su ji su fahimci abin da kuke ciki yanzu da inda kuke?
Eh, insha Allah. Da farko dai suna na Abubakar Babangida, ni ne shugaban ɗaliban Najeriya da suke karatu Sudan gabaki ɗaya. Wannan abun ya faru ne ranar Asabar da sassafe. Ba mu san abin da yake faruwa ba sai da gari ya waye da asuba. Kawai sai da muka ji kawai bindigogi da harsasai suna tashi saboda jirage ana ta halbe-halbe. Ba mu san me yake faruwa ba, hankalin kowa ya tashi. To sai muka fara tuntuɓan su, da yake mu union ne, muna tuntuɓan embassy ita office ɗin diplomasiya na Najeriya da yake Sudan. So sai muka tuntuɓe su muka ce to me yake faruwa? Sai suka ce mana eh lalle gashi gashi, suka mana bayanin cewa faɗa ne ake na sojoji tsakanin sojoji waɗanda suke gefen shugaban ƙasa da kuma waɗanda suke a gefen mataimakin shugaban ƙasa. Su faɗa ne tsakanin su ne.
Na'am.
So haka dai ana abin ya ta'azzara ya ta'azzara, sai muka dinga receiving calls, kiraye-kiraye daga ɗalibai waɗanda suke zaune hostels da wanda suke da apartment ɗinsu hakan nan. Me yake faruwa, me yake faruwa? Hankali ya tashi. Sai muka yi ƙoƙari muka yi calming su down da agent agent namu da ɗaliban mu manya-manya wanda suke makarantun ne da kuma shugaban da suke state states. Muka yi calming ɗin su ɗaliban cewa su yi haƙuri ga abin da yake faruwa, kuma insha Allah ba abin da zai same su, kuma kwantar musu da hankali. To abin yana tafiya yana tafiya yana tafiya, yau za a samu sauƙi, an jima za a samu sauƙi, abin da ya ci gaba da ta'azzara. Yanzu yau ana magana yau kusan kwana 5 ko 6 ma ake magana yanzu. So halin da muke ciki yanzu, da yake mu 'yan Najeriya mun fi kowace ƙasa yawa gaskiya a dan masu karatu Sudan, masu karatun harkan karatun kiwon lafiya haka. So wannan abin zai fi shafar mu sosai duba da irin yawan ɗaliban da muke da su. So wannan shi ke sa muke raising voice mu akan cewa ita gwamnati saurare mu da kuma ji a irin kokin da muke da shi. Ɗaliban da muke da su a statistics ɗin muna ɗalibai za su iya kai mutum 10,000 a karatu gaba ki ɗaya wanda suke karatu su, amma ba su fi haka ba.
Na'am. Eh.
Saboda datan da kake da ita da shi za ka yi amfani. Amma akwai waɗanda kila suke shigowa sabo wanda baka samu full details ɗinsu ba.
Sosai.
So yanzu da yake ana lokacin hutu ne yanzu, wasu sun tafi gida, wayansu a university sun yi hutu, wasu sun koma gida. To yanzu dai a mun yi creating Google Form saboda mu samu details na ɗaliban. Alhamdulillah dai muna da details ɗin, muna da ɗalibi zai kai 3,000 zuwa 4,000 waɗanda suke kuma mafi yawancin su 'yan arewa ne.
To. To yanzu abin da muke son mu sani shine, amma dai dukkan ku yanzu kuna nan lafiya, ba dai wanda dai ko aka harbe shi ko kuma ya samu rauni ko kuma ya makale a wani wuri ko?
Gaskiya ɗalibanmu suna nan lafiya kallau, ba wanda aka harba, ba wanda ke da wani mummunan rauni, dai zama gidan ne kawai.
Yawwa. Ok. To.
Kuma da yake wayansu irin unguwanni hakan nan an dan samu katsewar wutar lantarki da kuma ruwa. So irin wayannan matsalolin wanda yake ba ko ina ba ne, wayansu wurare ne haka ba ko ina ba.
Eh. To yanzu dama damuwa ce dai yadda saboda yadda abin ya ritsa da ku a cikin ƙasar, shi yasa kuke kira ga gwamnatin Najeriya din da ta fitar da ku.
Eh, gaskiya irin Situation da muke ciki yanzu gaskiya yana buƙatar agajin gaggawa. Saboda in aka ce baka yawo, shaguna a rufe, basic need now da muke amfani da su babu. Shaguna yanzu in ba abinci in ya ƙare, shago ba za ka samu ba, shago babu, shago ya rufe. Mutane su kukkule shagunan sun tafi neighboring states inda ba a inda rikicin yake da sauƙi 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 hakan nan.
Sun gudu.
So mu ba inda za mu yi. So dole sai mun jira mu ji ita a ofisin diplomasiya da yake nan Khartoum sun ba mu directives yadda za mu yi. To shine dai kafin wannan lokacin muna tsoron kar a samu breaking na network. To shi yasa muka yi sauri muka yi voicing out saboda jama'a, muka saki wannan plan saboda jama'a su saurare mu in case ko da an samu disruption na network, at least dai duniya ta ji abin da yake faruwa, a kawo da ɗauki.
Kuka saki press release.
Tunda ba a zuwa makaranta, ba a zuwa ko ina.
To ya yi kyau. Eh.
Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri.
Malam Abubakar Babangida kenan, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya mazauna Sudan. Yanzu kuma ga Alheri Grace da ƙarashin labaran duniya.
Ƙasar Bangladesh ta rage yawan amfani da wutar lantarki a tilas a gidajen miliyoyin mutane biyu bayan wani matsanancin zafi da ya sa yawan amfani da wutar lantarki ya karu ya kuma haifar da matukan ƙarancin wuta. Haka kuma jami'ai sun bayyana cewa amfani da injinan ban ruwa da manoma ke da kuma ƙarin hada-hadar cinikayya sakamakon shirye-shiryen sallah sun ƙara yawan buƙatar wuta, a cewar jami'ai. Rahoton hukumomi na nuni da cewa an fi fuskantar ƙarancin wuta da dare.
A gaida Alheri Grace Abdu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To bari mu leƙa Ghana, inda masu ruwa da tsaki da suka hada da masana bisa harkar tattalin arzikin ƙasa da ƙasa da na tsaro suka yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Afirka wato AU da su ɗauki mataki wajen shawo kan yaƙin da ya ci ya cinyewa a Burkina Faso, wanda halin yanzu ya zama babbar barazana ga tsaron abinci a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Daga Kumasi ga wakilin Muryar Amurka Hamza Adam da ƙarin bayani.
Kuma wanda ya san ya load kayan Nijar ya cire kayan Nijar nan, kar ya zo ko kayan Nijar. Wanda kuma ya taso yana zuwa, kar ya zo, hanyar nan bai yi safe ba.
Manyan motocin ɗaukan albasa na 'yan Ghana 11 ne 'yan ta'addan Burkina Faso suka banka ma wuta, abin da ya sanya direbobin cikin halin fargaba, tare da buƙatar da suke da hukumomi, musamman ta ECOWAS, da ta hanzarta tsoma baki domin ganin an shawo kan wannan matsala. Usman Muhammad, shugaban direbobin da ke ɗaukan albasa daga Jamhuriyar Nijar zuwa Ghana, ya faɗa wa Muryar Amurka cewa.
Suka tare lorukanmu har 11, suka kukone da albasa duka. Ba mu san abin da ya faru ba. Sai karen jiya kuma wasu suna zuwa kuma za su ne suka ƙone wannan loruka suka kara. In sun tare suka karɓi abin maganan direba, sai su wulga cikin lori, sai da ya ƙone lori na gaba da baka iya ka kira wani. Na ba direbobin nan suka te wurin ambassador. Ambassador kuma ya shi maganan su ba su iya su te wurin, amma mun yi takarda mun zo mun ba su, sai su ma su ba manyan nan su duba abin da za su yi muna. Muna roko ECOWAS saboda Allah su tashi su duba wannan abu. Kone-konen da ana yi muna lorukan nan yayi yawa kware.
Wannan matsala na kone-konen motocin ɗaukan albasa na barazana ga tsaron abinci a Ghana tare da ita yarjejeniyar kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, in ji Shu'aibu Abubakar, mai sharhi akan tattalin arzikin ciki da wajen Ghana.
Kasuwanci ba dai ya bunkasa ba duk lokacin da yake akwai tashin hankali. Duk kowane mutum yana son ransa. Kowane irin kuɗi mutum ke nema, in dai yana tunanin in ya ce wani wuri ya rasa ransa, kaga yiwuwar zuwan shi wurin nan ya je kasa. Na farko kenan. Dangane da wannan motocin da suke kona wannan, kaga da akwai alternative da ake bi da yake ya zama short, ya zama cost effective, wato ba za a bata kuɗi da yawa ba a yi aje a kawo albasa. Kaga wannan kuma yana da sakamako bisa ga farashin albasa. To yanzu tun da wanga ya zo, kaga na farko akwai wasu masu janye ba su zuwa sam, wayanda kuma suke son su zo ko su je su ɗauko sun bi dogon hanya, suka bi dogon hanya kuma sun sha mai da yawa, wahalan su kuma ya yawa, ya kawo kuma farashin albasa yanzu ya je sama. Dangane da wannan yarjejeniya na kasuwancin da aka yi ga ƙasashen Afirka don saboda mu samu sauƙi, da ya kamata ƙasashen Afirka da su shiga Burkina su yi su je su taimaka a samu zaman lafiya.
Duk da cewa an dakatar da Burkina Faso cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sakamakon ci gaba da mulkin soja da ake yi a ƙasar. Umar Sanda Ahmad, mai sharhi kan harkan tsaro, na ganin kamata ya da ECOWAS ta dirka dakaru domin kare al'ummomin da ke tsallake Burkina zuwa wasu ƙasashen da ke makotaka da ita.
Ce garufan ECOWAS da suke da ihtimami, ya kamata Tun da wuri, ba bori da sanyin gwiwa, tun da wuri a tashi a yaki waɗannan 'yan ta'addan, domin idan an cale ba sai batun albasa ba, ya zo ya kai hukumar da yake da iko, in sun gani sun yi rauni sun ƙwace kasan kenan. Wannan kuma bai dace ba. Da shi na ra'ayi, yanda an ka zo wani lokaci ECOWAS ta fi da rundunai suka shiga kasan Cote d'Ivoire, sun ka shiga kasan Liberia, hal an ka samu zaman lafiya. Lokaci ya kai ya kamata a koma baya a duba wannan shirye-shirye.
Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Madalla, a gaida Hamza Adam da wannan rahoton. To yanzu a agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 ne da minti 15, wato ƙarfe 4 kenan da minti 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda yake ƙarfe 3 da minti 15 a Ghana. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com, muryaramurka.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumi su. Yanzu kuma ga shirinmu na Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan cutar karambau da aka samu bullarta a jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar. Karambau ko chicken pox a turance cuta ce da wasu ƙwayoyin cuta ke haddasawa wanda ke haifar da fesowar kuraje masu ƙaiƙayi a jiki. Kafin mu shiga cikin shirin, bari mu je daga bakin wasu iyaye da yaransu suka kamu da wannan cutar ta karambau.
Sunana Maryama. To shi dai da farin dai ba mu san ba ma karan baukin ne. Tunda da masassara ce ya fara, ya yi kwanuka yana masassara, ana ba shi magani nan gida, amma kuma masassara ta ki dokewa dai. To cikin masassaran nan kai kwana 2 sai na ga wasu kuraje sun fito ma yaron nan. To kurajen nan suka fito ma yaron nan ne daɗa ta kwana na tahi na kai shi gidan likita. To na kai shi likitan nan dai, tunda ta cikin kwanukan nan masassaran nan ya hana mijin daɗi, ba mu kwana da daddare, kuka da yake tai da rana kuka. To bayan fitowar kuraje, waɗannan kurajen, sai na kai shi likita. Bayan na kai shi likitan nan ne da dare an samu aka mishi wannan allura. Bayan allura da dare jikin shi da sauƙi, tunda sai masassarar ta kare ta ɗoki, sai dai waɗannan kurajen kuma ko su ma dai da dare da dama. Eh, yana makaranta sosai ma, yana makaranta, tunda makaranta kamar wannan masassarar ta kwana 2 da yi ma shine ya sama muka dakatar da shi daga tahiya makaranta. To bayan daɗa wannan masassarar da wannan kurajen suka fito ma gaba ɗaya ne daɗa, sai muka san kenan akwai masassarar, kenan illata waɗannan kurajen nan ne na karambau.
Muhammadu sunana. Lalla lokacin da ya tana sha wahala, ba a zance ma, saboda ba ya kwana ba mu kwana, sai dai kwana bin gane ma muka samu muka je likita, aka samu aka mishi allurai, kuma aka mana ordonance magunguna sun kai kala biyar na siro da sauransu na so su ne muke bashi. Yanzu ya fara sauƙi yanzu da dama dama shi. Ƙurazai ne ke fitowa haka. In sun fito kuma yaro in yana so sa sai kaga suna fashe. In sun fashe kuma sai ruwan nan su sa kuma ina ga wasu su ƙara fitowa, suna yin fitowa cikin jikin yaro sosai dai haka, suna mai kaikai yana susa. Shine ma abin da ke hana kwana, wannan kaikan da suke yi. Kuma yaro in bai kwanta ba kai ma bai wa kai kwana. Shine matsalar da muke fama da ita, kuma ta yi yawa cikin da mutane da yawa a cikin unguwa nan na gani duk suna yin yara, tabarakallah, suna da yawa da ke da wagga cuta yawa cikin gari. Gwamma a samu a ɗauki mataki a yi maganin.
To madalla, abokin aiki na a jihar Agadas Hamid Mahmud ya zanta da likitan da ke kula da cututtuka masu saurin yaɗuwa na ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Agadas, Dr. Musa Hammado, don jin ƙarin bayani game da cutar da kuma irin matakan da suke ɗauka don daƙile yaduwarta. Ga yadda hirar tasu ta kasance.
Cutar karambau cuta ce wadda take yaɗuwa cikin al'umma ba tare da wani abu ya faru ba, kama daga canji yanayin lokaci ma tana iya ta faru cikin al'umma. Ta yi saduwa da kuma ƙananan yara. To ƙananan yaran nan su ne muke kula da su sosai yanzu, muke nema a samu a yi rigakafi ko kuma a kula tun da sauran lokaci kahin take yaɗuwa cikin sauran jama'a. Yara kama wanda suke lakol, ƙananan yara haka, su ne muke Mu kula da su sosai tare da tallafin daraktorori na wannan lakwaloli. Su ne muke so mu kula da su yadda ya kamata game da yaduwar wannan cuta. Cutar karambo cuta ce mai afkuwa cikin jama'a, kama ta fannin lumfashi haka, ko kuma tari ko atishawa. Kama ana zama cikin class hakan ga cikin aji na lakwal, yaro ɗaya daga ya faru da ita, in ya samu yana tari ko kuma yana atishawa cikin wannan class ajin nashi, duk wanda suke nan kewayen nashi suna saduwa da wannan cuta. Ko kuma ba ma sai atishawa ba, in ya zo wurin gaisuwa ma hakan, ko kuma a zauna wuri ɗaya, da yake ita cutar cikin iska ne take yawo, anan ma ana iya a sadu da ita wannan cutar.
Kun samu yaran da suka kamu da ita a Agadez a hali yanzu?
Eh, mun samu yaran da suka sadu da wannan cuta a cikin Agadez yanzu. Da muka tahi bincike game da wannan cuta, muka tashi ko muke kasan cikin wannan ma'aikatar tamu akwai abin da muke ce ma équipe d'intervention rapide. Ma'aikata ne wanda daga wata annoba ko wani labari ya afku cikin jama'a, su ne za su hanzartawa su je su diba su gani, su binciko su ga menene ke faruwa cikin wannan jama'a, in saboda a samu a doki mataki da saura lokacin da sauran lokaci. To shine muka je kwanakin baya a cikin wasu lakwaloli na nan cikin kwamitin Agadas, muka samu muka isa ga aji na cikin wannan lakwalkin, muka samu da muka haɗu da mushen nan da kansu. Akwai yaro wanda ya fara kamuwa da ita wannan cuta a cikin aji na ɗaya sai i kenan ko cuta ce ko mai afkuwa da sauƙi cikin jama'a, kenan zai hanzarta ya kai shi likita. Mai a riƙe ne ba a fara maganin ba, shine ke sa ta afkunan da nan cikin jama'a. A ranar nan da muka je, duka yaro 10 ne suka kamu da wannan cuta. Muka samu muka zanta tare da shugabannin lakwal, suka ce sun yi réunion d'urgence, sun kirawo uwayen yara, sun tattauna tare da su, suka ce musu to yanzu muna so yaran na aji na farko zuwa na firamare da za a cewa a samu a ba su hutun sati ɗaya. Satin nan kenan duk wanda ya ba da wannan alamu wannan cuta, a hanzarta a kai shi likita na kusa gare shi a yi mishi magani. Idan aka samu aka yi mishi magani, ya ga da sati ɗaya na iya dawowa ya fara ya ci gaba da karatun shi. Ba wannan etablissement kin kaɗai ba a ɗauko wannan cuta. Cikin kominikin kwanakin baya Obitara su ma direktarkin ya kirawo yake cewa akwai yaran shi guda biyu wanda suke da alamun wannan cuta. Muka hanzarta aka kai yaran likita. Sai muka ce kenan a samu a saidar da wannan yaran firamare su ma tsawon sati ɗaya a ga me yake faruwa. Kasan cuta ce wadda in ta faru ko kuma ta fara tasowa cikin al'umma, akwai abin da muke ce ma incubation. Kama lokacin da yaro zai saduwa da wannan cuta, ba a lokacin nan ba tak tak zai tasowa ya ce a shi yana ciwo. Kama zaka ga kwana 6 zaka fara ganin alamun wannan cutar zuwa kwana 23 kenan mutum yana iya saduwa da wannan cuta, yana tare da ita har tsawon sati ɗaya zuwa kwana 23 kafin alamun suke fara yaɗuwa a jikin nashi.
Menene alamomin wannan cutar?
Alamun wannan cuta su ne zaka ga masassara, zaka ga kasala, zaka ga kuraje suna fitowa cikin bisa jikin yaro ko kuma mutum, babban mutum ma gaba ɗaya. Su ne wannan alamu na wannan cuta ta karambo.
Kamar iya za a maganin ita wannan cutar?
Wannan cuta, kamar kasan lokacin da yara suke tafiya awon likita tun suna wurin haihuwa zuwa wata 16 ko kuma shekara 2 ma zan ce maka, akwai shaushawan da ake yi ma yara har tsawon wannan lokaci. To in aka bi iya shaushawan na yadda kamata a bi shi, abin da muke ce ma calendrier vaccinal, ana biye da su a lokacin da ya kamata yaro ya je ya samu ya alluran shi, ya je ya same su. To zaka ga wannan cuta ba ta afkuwa cikin jama'a yadda ya kamata. In ma ta zo, ba ta zo ba da wasu zazzafar yanayi kama cuta ta masa mutane sosai. Za ta zo a wuce ba tare da ta afku cikin jama'a ba. Za ta zo kamar masassara ce kawai ko kuma ciwon kai, ya wuce ga yaron da ya samu wannan shaushawar tashi. Mu yanzu nan ga cikin commune urbaine ta Agadas, in ma mun yi iya gwargwadon namu likitoci na a samu a yi ma wannan yara shaushawa yadda ya kamata a lokacin da ya kamata, muna da matsala kama baki wanda ake cewa bakin haure. Za ga sun fito daga can wurin nasu inda suka faru alluran nasu, su zo su sauka cikin garin Agadas ba tare da sun samu wannan alluran ba, ko kuma sun samu lokacin su ta yi wannan likita likita su ta yi su ci gaba da alluran nasu ba. Can inda suka fito sun bace musu, babu su. Sun zo sun sauka nan cikin community Agadas, babu labarin su, ba su je wurin likita ba, tana su ci gaba da alluran nasu. To irin wannan yaran da ba su yi da alluran nasu ba suke saduwa da ita wannan cuta sosai. Ya kamata a ce mu uwayen yara a kula sosai game da shushawa nan da ake yi na yara har zuwa wata 14 zuwa shekara 2. Ka san kama ilimi ci gaba yake. A da yaro daga kai wata 9 sai a ce ya yi da allurar shi, yayi na wata 9. Alhali yanzu aka Nura aka gani bayan binciken da Aka yi alluran na wata 9 su kaɗai ba su gamsar da jikin yaro yadda ya kamata. Sai aka ce a bayan shekara 1 zuwa shekara da wata 4 ya kamata a ce a sake mishi wata allura kuma tara kenan, saboda jikin shi ya kama ƙarfi yadda ya kamata, kuma da yake ko gobe ya saru da wannan cuta ba za ta illatar da shi ba yadda ya kamata. Amma ta zo ta same shi ya saru da wannan cutar, ba ta zo mishi wata annoba sosai, za ta zo mishi da sauƙi.
Ita wannan cutar tana da illa?
Ba wata illa ba ce wadda za a cewa ta kashe mutane sosai. Illa ta daidai yake tana mazan yaɗuwa ne cikin jama'a. Mazan yaɗuwa ita ce masassara da kuraje-kurajen nan suke damuwar yara. Su dai ne yake cewa mai bata da wani wanda za a cewa ta kashe mutane sosai haka nan za a zo a ce a wannan cuta annoba ce tana kashe jama'a da sauransu kinnan. Za ta kai ga kashewa, amma in ba a doki mataki ba sosai. Kamar lokacin da yaro za ta samun shi ba a hanzarta aka likita ba, shi da muke ce ma surinfection kenan. Ta fara samun shi bai samu magani lokacin da ya kamata ba, ko kuma lokacin maganin da ya kamata aka yi ta wasa da lahiyar wannan yaro har ya kai ga inda cutar ta yadu da jikin shi sosai. Kenan in an kai likita ma, in akwai maganin da ya kamata a yi a kaɗan a samu sauƙin wannan abu. Kenan in aka doki bata wannan lokaci aka je kin ma magani za a yi ta yi aka kashe kuɗaɗe da yawa, kuma gashi magani da za a yi shi ma sai zawo da matsala kan ake ciwo kan abu. In son samu ne yaro a lokacin da ya saru da wannan cuta a hanzarta a kai shi.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Da haka muka zo ƙarshen shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai abokin aiki na a jihar Agadas Hamid Mahmud. Ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa rigakafi ya fi magani. Mu huta lafiya.
To a gaida Hauwa Umar. Masu sauraro, yanzu kuma sai nasihar watan Ramadan.
Ai shi musulunci addinin duniya ne. Wama arsalnaka illa kafatan linnas wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An gane nasoshi masu tarin yawa. Da haka musulmi zai ciyar hatta ma wanda yake ba musulmi ba. To amma tunda musulmi ne yayi azumi, shi ya fi cancanta ai. Ba zai yi ka ɗauki abinci ka ba wanda yake bai azumi ba, ka yi masa misali. Ka ba abincin nan ga wanda ya yi azumi, shi ya fi lada. Amma wannan bai hana kana da makwabci wanda yake ba musulmi ka bashi ba. Ka bashi, ka ce ga wannan abincin ka ci, addini na ya ce in kyautata maka. In ya so kaga ka ciyar da shi kuma ka kira shi zuwa ga musulunci kenan. Ainam kai hata dabba ka ba mage, ka ba dabba. Wanda ya kama dabba ya hana mata ciyarwa, akwai matar da aka sanya ta a wuta saboda mage. Ta kama ta, ta ɗaure ta, bata bata abinci ba har magen ta mutu, Allah ya shigar da ita wuta. Kuma akwai mutumin da saboda ciyarwa ya ba kare ruwa ya sha, Allah ya ba shi aljanna. Sadaka wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka wulakantar da aikin kirki. Da haka ka ciyar da musulmi shine yafi kyau tun a nan. Amma wannan bai hana, kamar yadda na faɗa, ka ba makwabcinka ko da ba musulmi ba ne a wannan lokaci na albarka. Kuma Allah ya ba mu hali na yin haka din da kulawa da haka. Sannan muhimmin abu, hatta gidan kurkuku akai musu abinci, asibitoci akai musu abinci, gidajen mara akai musu abinci, masu taɓin hankali. Ya ku masu hali, ga lokacin sayan hannun jari a kamfanin Allah. Idan ana son shares, ga share na Ubangiji. Wanda ya bayar Allah zai bashi. Kuma cikin Sahihu Muslim, mala'iku kan yi addu'a, duk mai ciyarwa Allah ka bashi maiwa, mai hanawa kuma Allah ka bashi karyewa.
Masha Allah, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
An ƙara wa ɗan shugaban ƙasar Cambodia Hun Sen girma zuwa janar mai anini huɗu yau Alhamis, wata alama da ke nuni da cewa zai gaji mahaifinsa. Hun Sen ya nuna a fili cewa yana son Hun Manet ya shugabanci masarautar nan gaba. An ƙara Hun Manet, wanda kwamanda ne a rundunar soja, girma zuwa mai anini huɗu a wani biki da sama da manyan jami'an soji 1,000 suka halarta. Ministan tsaro Tea Banh, wanda ya jagoranci bikin, ya bayyana cewa karawa Hun Manet ɗin girma ya nuna irin aiki da yake yi wa ƙasa da rundunar soji da kuma al'ummar Cambodia. Dakarun da ke kai ruwa rana a ƙasar Sudan sun sanar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 24 jiya Laraba, kwana guda bayan rugujewa irin wannan yarjejeniya da suka kulla a lokutan baya. Rundunar sojin ƙasar Sudan da sojojin sa kai na farar hula RS.